Gida ne babba, ga location. Wannan hanyar kuma inda adaidaitan can yayi, gashi nan ga titi nan adaidaita na wucewa. Dan haka gida ne a kan titi. Ba ka da nisa da titi, kana kallo titi. Gashi nan ya sha security. Shi an ɗaga shi. Wannan shine driving ɗin. Wannan kaga driving, duk girman mota za ta shige shi in sha Allah. Gashi ya sha gota. Gashi an gama mai 'yan shuke-shukensa. Wannan public toilet ne. Ya sha waya ta ko'ina. Bari mu ga public ɗin. Ga kan famfo kuma ruwa baja-baja. An haɗa ma komai har da wuta duk an haɗa. Ga public toilet ɗin. Tile har sama. Nan kuma wata 'yar baranda ce. Ka ganta can ɗaki ne a barandar nan, ga ƙofar falo. Bari mu shiga ɗakin. Ga ɗaki. Ɗaki ne wadatacce. Ga toilet a cikinsa. Toilet ɗin ma ƙato ne gashi. Masha Allah, tabarakallah. To nan kuma ga ƙofar da za ta kai ka zuwa cikin falo, amma kafin nan ga ventilation. Mun gan shi? To sai mu shiga nan ƙofar. Ta kuma nan shine ƙofar falon. Ga fa falo. Masha Allah, tabarakallah. Ga falo na iya ganinka. Can wajen sa kayan kallo ne. Ɗaki hagu, ɗaki dama. Gashi nan ba. Nan ga ɗaki. Nan ɗaki ne. Shi ma ga toilet ɗinsa. Gashi nan. To daga wannan ɗakin sai kuma mu dawo nan, sai mu shiga bari mu fara ta kan wannan ɗakin. Gashi wani ƙaton ɗaki. Kai ka ce falo ne shi ma. Ga toilet ɗinsa. Ga kuma ventilation a cikinsa. To bai buɗu ba. Yauwa, ka gan shi. To in muka fita daga shi ga ɗaya ɗakin. Shi ma da toilet ɗinsa. Shi ma ƙaton ɗaki. Ga ventilation, ga toilet ɗinsa. Shi sai aka sa na tsugunawa. To can kuma ɓangaren kicin ne. Ga kicin ɗin. Ɗakin ne a saman kicin ɗin. Tile daga sama har ƙasa. A cikin kicin ɗin kuma sai aka yi wani ventilation. Cikin ventilation ɗin aka sa rijiya, aka sa sumo. Gashi nan za a rufe rijiyar. To shi ne ruwa ko ta ina.